Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗinnan Lahadi. Yau muna ranar 2 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2021, da ta daidai da ranar 20 ga watan Ramadan. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 21 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da fata an sha ruwa lafiya, ga kuma yadda labarun namu na yau suka kasance. Gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, 3 ga watan Mayu, rana ce da ƙasashen duniya suka riƙe domin gudanar da shagulgullan sallar 'yancin 'yan jarida a duniya baki ɗaya. Dangance da haka, ministan da yake kula da al'amarin sadarwa da aikin jarida a nan Nijar ya gabatar da jawabi akan ire-iren yadda ake tafiyar da aikin jarida da kuma kare haƙƙoƙin 'yan jarida da kafofin yaɗa labarai a nan ƙasar. Dangance da haka, ministan ya yi bayani dalla-dalla a game da ire-iren dokoki daban-daban waɗanda ƙasar Nijar ta rattaba hannu a kansu, waɗanda suke ba da damar kare haƙƙoƙin 'yan jarida da kuma wato tabbatar da 'yancin aiki na 'yan jarida, 'yanci na samo labarai, 'yanci na kuma wallafa labarai ba tare da sun fuskanci wata matsala ko wani cikas ko kuma wato matsalar ɗaurewa a kurkuku kamar yadda aka saba a shekarun baya. Ministan ya bayyana cewa dangance da haka, gwamnatin wannan jamhuriya ta bakwai ta taka rawar gani sosai wajen kula da 'yancin 'yan jarida. Ya ce a wannan karo kuma na wato sabuwar gwamnati ta wannan jamhuriya, za a bi sau da kafa domin kiyaye waɗannan dokoki da kuma ba 'yan jarida damar wallafa labarai da kuma samun 'yancin tattaro labarai cikin sauƙi ta yadda za su sanar da al'umma, su wayar musu da kai, kuma kowannensu kama daga 'yan ƙasa da kuma wato magabata da su 'yan jaridan da kafofin yaɗa labarai, kowa ya taka rawar gani a cikin abin da ya shafi cigaban ƙasa a cikin 'yanci da kuma walwala, in ji ministan. To sai kuma wannan labari na asha da ya samu a wannan rana ta yau ɗinnan, ana dab da wato gudanar da shagulgullan sallah ta 'yan jarida da kuma 'yancin jarida. Ɗazu-ɗazun nan da yamma aka bayyana mana cewa kafar yaɗa labarai ta duniya ta talabijin duniya wato ta fuskanci wata matsala ta gobara, inda kayayyakin aikin su gabaki ɗaya suka ƙone kurmus. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin wato waɗanda al'amarin gobarar ya wakana a gabansu kafin wato a samu a ciwo kan ita wannan gobarar. Ga dai irin yadda al'amarin ya kasance.
Shi ta wannan gobara ta fara wato wajen misalin 12 da minti 10 haka. To mu dai mutane suna nan suna installation na musabaka ne haka a lokacin da ita wannan wutar ta tashi. To da tashi kuma da yake kasan shi installation ɗin studio da insonorisation da komi an yi utilizan da sky da komi da mus. Vraiment da wuta ta tashi sai abin ya fusu gaba ɗaya. Wato da ita da kamar tamka essence ne take. Wato duka dai installation ɗin namu ina ji duka suka yi karame. Allah ya rufe asiri, yara masu musabaka sun fita déjà daga ciki. Wato wannan sandi ɗin ya wannan. Wato babu, ba a yi, an yi dai, ba a samu rashin rayuwa ba. Mutane dai ba a yi rashin mutane ba, sai dai wato kayan aikinmu na duka plateau ɗin, wato an yi deployance, an yi installation ɗin ne wannan abin ya faru. To kaga duka sun ƙone. Wato duka cikin abin da ke cikin wannan plateau ɗin, kayan aikinmu, daidai da allura ba mu hidda ba mai, amma abin da abin al'ajabi, wato ƴar tabul wadda bisa ita ne alƙur'anai suke wanda yara suke karantawa. Wato Allah da ikon shi, wannan tabul ɗin har da wato tisi ɗin da aka shimfiɗa aka ɗora ƙur'anin, ba abin da ya taɓa su, kaɗai ne aka hidda cikin wannan sandi ɗin. Wato wuta dai ina so in ga muku wuta bala'i ce. Wato kadda ta fara, muna da extincteur da komi, amma kawai na ce maka rikicewa aka yi, kowa kasa amfani da shi, sai dai su aka riƙa ɗebowa da ruwa a zuba a larke. Muwaro ga extincteur ma a kashe wuta. Allah ne dai ya kawo abin da haka nan kawai shi kenan.
Sai mu yi fatan Allah Maɗaukin Sarki ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ƙara arziki. A ci gaba da waɗannan labarai namu, mu sanar da ku cewa a daidai wannan lokaci da ƙasar mu Nijar take kokowa da matsalar nan ta cutar coronavirus, COVID-19 kenan. Wasu matasa a nan Nijar tare da haɗin gwiwar wato ƙungiyar nan ta UNICEF mai kula da kariyar yara da kuma mata sun girka wani tsari na zagaye a cikin babban birnin Yamai gida-gida domin wayar da ka al'umma game da mune ita wannan cutar da kuma amfani da matakan kariya da ma musamman ma allurar rigakafi. Baro Arzika ya haɗa mana rahoto akan wannan yekuwa da waɗannan matasa suka yi.
Matasa 600 ne 'yan sa kai za su yi wannan aikin tsawon kwanaki 10, inda za su zagaya cikin unguwanni 95 na birnin Yamai. Matasan za su bi gida-gida ne domin wayar da kan al'umma akan muhimmancin da ke akwai na yin amfani da matakan rigakafin kamuwa da cutar nan ta coronavirus da allurar rigakafi wadda tuni aka fara a cikin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar matasan 'yan sa kai Scout du Niger, Aliyu Umaru, ya ce babban gurinsu shine su shiga gidaje kimanin 500,000 domin ba da gudunmuwarsu wajen yaƙi da annobar ta coronavirus.
Wannan mugun cuta da ana ce ma coronavirus, kun san ba a kare da shi ba, kuma ya yi kamar yanzu wata guda da wannan vaccine na COVID-19 an kawo shi a nan Nijar. Kuma wannan vaccine in kana so ka yi shi ba tilas ne, kuma in kana so ka yi shi ba a biya, banza ne. Gwamnati ne ya ɗauka alkawali ya kawo wannan vaccine, kuma alhamdulillah mutane sun ware ma. An gwamnati ne aka ware da su, bayan an gwamnati wanda suna aiki cikin likita kenan duk da sa duk infirmier nan Yamai an yi mishi wannan vaccination. A bayan wannan kuma sojoji, polisai, garde national duka suka yi wannan vaccination. To kenan bayan wannan yanzu za mu shiga anguwa na anguwa na Yamai. A da ya wuce mun samu babban taro da chef de quartier na Yamai. Muke musu ga abin da za mu so mu wara a ran jimashi, kuma muna so su taimaka. Sun ɗauka alkawari insha Allah za su taimaka mu. Kamar matasa 600 na muka taro yau da safe nan, su ne za su shiga gidaje zuwa gidaje don su ba 'yan garin Yamai horo biskan COVID-19 kuma biskan vaccination zai wara. Vaccination in nan wanda shekaransu sun fi shekara 18 su ne suna da izini su yi wannan vaccination. Kuma vaccination nan ba tilas ba ne, wanda yana so ne zai yi shi. Kenan mu aikin mu, mu ba horo, mu ba labari masu gaskiya bisa wannan aiki. Kuma tare da relais communautaire da muna nan aiki. Kun san lokacin da akwai vaccination na kula da ko na wasu abubuwa, akwai an mata da suna shiga cikin gidaje da su ne muna nan ga aiki. Muna roƙo Allah ya kama mu don wannan aiki a yi cikin adalci kuma cikin amfani nan Yamai.
Wakilin ƙungiyar UNICEF Ahmadu Sise da ya halarci cikin ƙaddamar da wannan shirin ya isar da godiya ga ƙungiyar matasan 'yan sai, yana mai cewa baya da wani shakku ganin yadda matasan suka karɓa kira za su himmatu domin ganin cewa aikin ya yi nasara. A game da shirye-shiryen wannan zagayen da ya ƙungiyar matasan 'yan sa-kai ta yi wani taro da masu unguwanni da malamai na unguwannin 95 da tsarin ya sha a ranar Juma'a da ta gabata domin samun haɗin kai da goyon bayan su ta yadda wannan tsarin zai yi nasara.
Kamar yadda kuka sani, a ranar jiya ne aka gudanar da shagulgulan sallar nan ta ranar 1 ga watan Mayu, sallar ma'aikata a duniya baki ɗaya. A nan ƙasar Nijar ma'aikata sun fito da fifi bangarori daban-daban inda suka gudanar da jerin gwano da kuma wato tarurruka domin murna da wannan sallah da kuma mika kokensu zuwa ga magabatan ƙasa. A ɓangaren wato ofishin ORTN a nan an gudanar da wani babban taro tare da yin jawabi a game da inda aka kwana dangance da kwato haƙƙin ma'aikata da kuma ci gaban aikinsu a cikin walwala. An kuma mika waɗansu takardu na yabo da kuma ban girma ga waɗansu daga ma'aikatan da suka nuna ƙwazo da hazaƙa a cikin aikinsu. A nan ma Baro Arzika ya haɗa mana wannan rahoto.
Su 27 ne a jimilce ma'aikatan na ORTN waɗanda galibinsu za su yi ritaya ne nan da ƙarshen wannan shekara suka samu lambobin yabon. Wannan tamkar karrama su ne shugabannin na ORTN suka yi ganin yadda suka sadaukar da kansu tsawon shekaru da dama suna aiki ba dare ba rana cikin ladabi da biyayya domin sauke nauyin da aka ɗora musu na biya ma jama'a bukatocinsu na samun shirye-shiryen rediyo da talbijin. A cikin wani ɗan takaitaccen jawabi da ta yi a wajen wannan biki, Hulɗa da ma'aikata na ORTN, Madam Sule Hajiya Hadiza, ta yaba ma waɗannan ma'aikatan da su da ɗaukacin ma'aikatan na ORTN saboda jajircewar da suke yi ga aiki. Tana mai cewa akwai buƙatar ma'aikatan su ƙara lunka kuzari domin tunkarar mayya-mayyan ƙalubalen da ORTN ɗin ke fuskanta a wannan lokacin da kafofin yaɗa labarai suka yi yawa, kuma kowane ke ƙoƙarin nuna iyawa da ƙwarewarsa da yadda zai fi jan hankalin jama'a. Ita ma sakatariya janar ta ORTN, Madam Maiga Amina Sumana, da take magana da sunan babban daraktan na ORTN Saidu Usman, ta yaba ma ma'aikatan ganin yadda suke dagewa ga aiki cikin haɗin kai ko yaushe. Madam Maiga ta ce kyakkyawan aikin da ma'aikatan na ORTN ke yi ne ya sa shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa ya gamsu, har ma ya ba babban daraktan Saidu Usman lambar yabo, kuma ta yi kira ga kowa da kowa su riƙe da haka. Aikin da suke yi na yada labarai aiki ne mai daraja, aiki ne na gari, aiki ne na ci gaban ƙasa.
Dangance da matsalar ambaliyar ruwan da ta rutsa da waɗansu al'ummomi da kuma garuruwa a nan ƙasar mu ta Nijar, al'ummomi suna ci gaba da samun taimako akai-akai. A safiyar yau ɗin nan a yankin garin Seberi ne aka ba da wani taimako na waɗansu abokan mai garin Seberi da suka haɗa ƙarfe ƙarfe suka taimakawa wato talaka waɗanda suka samu kansu cikin wannan matsala ta ambaliyar ruwa. Sun samu taimako na cimaka da dama, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin mai garin Seberi da kansa, da ya yi godiya ya kuma yi bayani akan waɗanda suka ba da wannan taimakon kamar haka.
In kuna tuni, bara mun samu ambaliyar ruwa. Da aka samu ambaliyar ruwan nan, sarkinmu Amiru Kure ya cire mu, ya ce mu ga yadda za mu yi mu talakawa. To shine yasa Allah ya sa muna da aminai, mun kai kukanmu wajen su, kuma take-take yanzu take mai ba da 20, mai ba da 10, mai ba da buhu, mai ba da tuwahi, vraiment sun ba mu. Da suka ba mu, ran da mun ce za mu zo mu kawo, aka yi katari, kuma Allah ya sa gwamnati ya kawo taimakon shi. Muka ce to yanzu abin da za mu yi, mu saya, in damuna zai zo, abin da mun ka samu mu aje, in kuɗi ne, in mine ne, sai mu saya abinci mu zo mu kawo musu. To shine yau Allah ya sa mun ka zo mun ka kawo mu mutanen Seberi, insha Allah. Kuma ina gaida abokai, Allah ya bar zaman tare, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya sare mu.
Sai mu isa a jihar Dosso, inda ɗan majalisar dokokin nan Musa Usman yake ci gaba da gudanar da rangadinsa na ganawa da magoya bayansa, musamman talakawa waɗanda suka bashi ƙuri'a har ya kasance majalisar dokoki. Ya je musu gaisuwa da kuma godiya bisa ga amanar da suka bashi ta zama ɗan majalisar dokoki wakilin su a cikin majalisar ƙasa. Ya samu isa ne a garin Malgoro da kuma Mangodo, inda a can ma ya samu yin sallar Juma'a tare da jama'a. An gudanar da addu'o'i domin Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasar nan ta Nijar ya kuma ba mu damuna mai albarka. Isa Sale da Harisu Garba na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda ya saba kuma ya ɗauki alƙawali tun yana gwamnan jihar Dosso da ya gudanar da sallah ta kowace Juma'a ta ƙarshen wata ɗaya daga cikin hukumominsa, a yau da aka zaɓe shi ɗan majalisar dokoki, Musa Usman na ci gaba da lumka ƙoƙarinsa domin tabbatar da addinin Musulunci da kuma girka kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu har da sauran duniya gabaki ɗaya. A garin Malgoro, inda ya gudanar da sallar Juma'a cikin al'umma musulmi, bayan an yi hutuba an yi raka'a guda biyu na wannan sallah ta Juma'a, sai aka yi fatiya, aka roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana da kwanciyar hankali, sannan ya sabko mana da damuna mai albarka bisa kan faɗin ƙasarmu. Kafin ya ƙara tabbatar da cewa Allah ba magabatan wannan ƙasa ta mu damar gudanar da mulkin su kamar yadda ya kamata. Sannan aka roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ba jami'an tsaron mu galaba bisa kokowar da suke yi da 'yan ta'adda ko kuma duk wasu masu tada zamne tsaye. A nan wasu daga cikin wannan karkara suna isar da safifiyar godiyarsu, sannan suna ƙara girgiza ma ɗan majalisar dokoki na ƙasa Usman Musa Damtse da yanda ya ƙirƙira wannan tsari nasa.
Mai girma député na karkamu na Gaya shi ne ya zo ya ce a gaida kowa da kowa da ƙoƙarin da kun yi na zaɓen shi ya zama ɗan majalisar dokoki. Bayan haka na ya ce a gaya ma malamai cikin watan ganin azumi a yi ma kasanmu addu'a, a yi ma shugaban kasanmu Bazoum Muhammadu, a yi mai addu'a, Allah ya bashi ikon riƙe kasan ga ƙasa, ya kwana lahiya ya tashi lahiya.
Tun yanzu mun fara samun canji. Canjin da muka samu, mun san honorable in ya zo ya ɗauki ra'ayin kai karkara, ya ɗauki duk matsalolin su da cikin karkara, shi ya kai shi can inda ya kamata. Kuma yanzu shi na tare da su duk sallolin da ake gani, sallar Juma'a duka suna zuwa a yi shi sallah tare da su, su da can birni ya zo nan shi sallah tare da su, su sa a yi roƙon Allah don saboda ƙasar mu ta zamna lafiya, ƙasar mu ta ci gaba, don saboda shugaban ƙasar mu Alhaji Bazoum Muhammad shi samu ƙoƙarin da zai taimaka ma al'umma.
Da mu yanzu alhamdulillah, gida abin da shi ke can farko yanzu ya rabu bisa abin da shi ke gai. Tunda tun yana gwamnan jiha ya kula da karkara, yanzu kuma abin da ya karu sama ga haka nan. Yanzu alhamdulillah an samu yan majalisu waɗanda ba taɓa zakkuwa ma musan abin da suke gayi ba, amma yanzu shi duka jama'a lokaci zuwa lokaci ina zakkuwa, mai an matsala, mai an damuwa, muna kwatanta mishi duka, ina cewa to insha Allah za a walwalewa. Kuma alhamdulillah ko yanzu ya yi magana jama'a duka ai addu'a, Allah ya bar man lafiya, amin, Allah shi kara.
A garin Mangodo, dan majalisar dokoki na ƙasa Musa Usman ya tallafa ma al'umma da buhunan shinkafa guda 40 masu nauyin kilogram 25 na shinkafa kafin ya ziyarci wata makaranta da ta ruguje a dangance da ruwan damana da aka yi na baya, inda ya ɗauki alkawalin ganin cewar insha Allahu zai gyara wannan makaranta. A ta wani ɓangaren kuma, dan majalisar dokokin ya samu damar inda ya isar da safifiyar godiyarsa zuwa ga al'umma na wannan karamar bariki ta Yelu a cikin gundumar Gaya da yanda suka zaɓe sa ya kasance ɗan majalisar dokoki a cikin wannan jiha tamu ta Doso.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya da Nana Zainabu Ahmadu za ta kasance tare da domin karanto muku da waɗansu labaran. Kuma a nan da ke fatan alheri da ku a madadin abokan aiki na da suka taya ni gabatar da shirin. Assalamu alaikum.